Sakamakon wannan shari'a da aka shiga kenan a wannan sati na su malam, masu kallo za su so ya zamto an musu bayani ko ƙarin bayani dangane da yadda ita shari'a ɗin ta wakana.
Na.
Na'am. Na'am.
Na'am, kuna jina?
Eh, muna jin ka, barista.
To, alhamdulillah, an shiga kotu ranar 6 ga watan nan da muke ciki.
Na'am, na'am.
Kuma an yi shari'a din.
Na'am.
Sai dai su malam ba su zo ba.
Na'am.
So don haka, sakamakon rashin zuwan su malam, lauya, babban lauya, lauyan su malam ke gaya wa kotu cewa su malam ba su samu zuwa ba saboda ba su da lafiya.
Na'am. Na'am.
Hello? Hello?
Muna jin ka, barista.
Hello?
Eh, muna jin ka.
So don haka sai shi lauya Femi Falana yake gaya ma kotu cewa su malam ba su samu zuwa ba saboda ba su da lafiya.
Na'am.
Don haka ana son ma ya zama su malam su daina zuwa kotu.
Na'am.
Tunda suna da lauyoyi, lauyoyin su ya zama lauyoyin su ne suke wakiltar su, su ba sai sun zo kotun ba.
Na'am, sakamakon rashin lafiyan da suke fama da shi.
So sai lauyan shi a lauyan babban lauyan gwamnati wanda yake jagorantar gwamnatin jiha sai ce bai yarda da haka ba.
Na'am.
Sai Falana yake ce to ai a baya kotu ta taɓa amincewa cewa ba su malam su zo kotu ba saboda su da lafiya.
Na'am. Na'am.
Sai shi lauyan gwamnati yake cewa eh, amma ya yadda haka ya faru a baya, amma hakan ya faru ne zuwa na ɗan wani lokaci da kuma wannan lokacin ya riga ya wuce. Amma ba zai yadda yanzu a ce a ci gaba da shari'a su malam ba sa zuwa ba, kuma ya zama har a kai ƙarshen shari'a ba tare da su malam suna zuwa ba.
Na'am. Na'am.
So don haka wannan ya sa sai kotu ta ce to ai akwai da buƙatar su malam su zo, saboda duk da an ɗauki jawabin su malam a baya.
Na'am.
To amma bayan an ɗauki jawabin su malam a baya, sai ya zama na an yi gyara a cikin ita takarda tuhuma ɗin, wato charge sheet ɗin.
Na'am.
An yi gyara.
Na'am.
Gyaran ku da aka yi shine a maimakon mutum huɗu ne ake tuhuma a da.
Na'am.
To sai ya zama na mutum biyu ne a suke zuwa kotu, ko kuma aka su dama jahiliya sun tsare su, wato malam da malama.
Na'am.
Ba hafizahullah da su malama.
Na'am.
Sauran mutum biyun lokacin da aka shiga kotu ba a ganin su. Su kuma jahiliya sun ce a lauyoyin gwamnati suna gaya ma kotu cewa ba su gansu ba, sun neme su sama da ƙasa ba su gansu ba.
Na'am.
To don haka suna son ya zama an fake da sun fake da wannan, sai ya zama sun an ringa jin kes din tunda mutum biyu ba su zo ba, sai sun zo za a ci gaba da yin kes.
Na'am.
To wannan ya janwo cewa to a raba kes din ya zama waɗannan mutum biyu Da su an su yawa waɗannan mutum biyu sai a raba kes ɗinsu da na sauran mutum biyun da ba a gansu ba, tunda kun ce ba ku gansu ba.
Nasu daban. Na'am. Na'am.
Don haka tun a wannan lokacin kamar wata 10 kenan da suka wuce, sai kotu ta ce to a raba, a cire mutum biyu ɗin kenan. An cire tun wannan lokacin, to amma ba a dawo kotu an gaya ma kotu cewa su lauyan gwamnati ya kamata su yi wannan aikin, su cire sunan mutum biyun, sai ya zama yanzu kes ɗin maimakon mutum huɗu ya dawo mutum biyu, inda sauran mutum biyu ba a san da suke ba.
Na'am.
To idan aka yi haka, wannan shine ake kira amendment, wato an yi gyara a cikin ita takardar tuhuma ɗin. Shi gyara a cikin takardar tuhuma a kala uku zai iya kasancewa kala uku.
Na'am.
Zai iya zuwa gyara ta ɓangaren abin da ake tuhuma ya zama an rage shi ko an ƙara shi, ko kuma ana tuhuman wani irin laifi daga baya zo a ce ba irin ba wannan ake tuhuma ba, wani laifi ne daban ake tuhuma.
Na'am. Na'am. Na'am.
Zai iya kuma gyara na lokaci ko shekara. Misali a ce wani ana tuhuma ka aikata laifi rana kaza ga watan kaza a shekara kaza, sai ya zama akwai kuskure, to za a iya gyara na rana kaza din da shekara ga watan kaza din da shekara na shekara kaza, sai a sa na wanda yake daidai.
Na'am.
Sannan zai iya yiwuwa sunan mutumin da ake tuhuma ya zama akwai kuskure. Misali a ce sunansa Aliyu Hassan, sai aka sa Ali Hassan, to dole sai an gyara wannan Aliyu din da aka sa, sai an cire.
Na'am. Na'am.
Zai iya kuma mutum shida ne suka aikata laifi, sai aka kama mutum, sai zama mutum huɗu ne, sauran mutum biyu ba gansu ba. To sai a ce to yanzu waɗannan da ake da su a cire sauran waɗanda ba gansu ba, wanda ake da su yanzu suke hannu ana riƙe da su, ana suna zuwa kotu, a cire sunan waɗancan mutum biyu da ba gansu ba.
Na'am.
To duk ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da suka faru sukan sa a yi gyara a cikin ita. Idan aka cire wani abu daga cikin waɗannan abubuwan da nan lissafa, to zai zama an yi abin da ake kira amendment.
Na'am.
To idan shi wannan amendment ya faru, idan an riga an ɗauki jawabin wanda ake tuhuma, to sai aka yi irin wannan gyaran, to daga baya sai an sake ɗaukan jawabin wanda ake tuhuma.
Na'am.
So wannan ya sa lokacin da aka ɗauki an riga an ɗauki jawabin su malam kafin tunanin cewa a cire sunayen mutum biyun nan da ba a ganin su a kotu.
Na'am.
So don haka tun da yanzu an cire, akwai a bisa tsari na doka dole sai an sake zuwa, sai an sake ɗaukar jawabin su malam.
Na'am.
Ma'ana abin da ake tuhumar su malam sai an sake karanta musu sun sannan a ji me za su, ma'ana guilty ko not guilty, a mutum ya aikata ko bai aikata ba, sai ya ce eh bai aikata ba, ko kuma ya ce ya aikata.
Na'am.
So sai an sake yin wannan. To kuma sai zama don haka sai kotu take to tunda haka ne, tunda an yi gyara, yanzu sai su malam sun sake dawo kotu an sake karanta musu wannan abin da aka karanta musu, an ji ra'ayinsu,
Na'am. Karanta. Na'am.
su amsa cewa sun aikata ko ba su aikata ba.
Na'am.
To wannan duk da wannan shine abin da ya taso. Don haka sai kotu ce to tunda haka ne, tunda an yi gyara, an gyara shi charges din, za a sake karanta.
Na'am.
To sai in su malam sun zo kotu an karanta su, an sake ɗaukan plea nasu, sannan sai batun cewa za a ci gaba da yin case din, za a ci gaba da yin shari'a ba tare da suna nan ba, suna nan ko ba sa nan.
Na'am.
So don haka bari sai in sun zo kotu an sake karanta musu wannan charges din, sannan sai shi wato charges din da aka gyara kenan, new amended charges, wannan da aka yi musu gyara.
Na'am.
Ba wai an ƙara wani charges ba ne, wannan laifuffukan da ake tuhuma guda takwas har yanzu su ne wanda ake tuhuma wancan, su ne dai, ba ƙara ba kuma ba a rage ba.
Na'am.
Illa dai wancan cire waɗancan sunan mutum biyu shine ya sa ya zama an yi gyara kenan. To wannan gyaran kuma an yi gyara, da a ce sai da aka kira sunan mutum biyu ne sannan aka karanta su malam, aka yi taking plea din nasu, aka ji ra'ayinsu cewa aka ɗauki jawabin su ɗin, to da ba batun da wannan batun cewa gyara charges, cewa an sake ɗaukar jawabin su da bai taso ba.
Na'am.
To amma kasantuwan an riga an ɗauki jawabin sannan batun cire mutum biyu ya taso.
Na'am.
To don haka sai an a ka'ida yadda tsarin yake na shari'a na criminal procedure sai an sake ɗaukar jawabin su.
Na'am. Wato
To wannan ya sa
Na'am. Wato barista, idan na fahimce ka, kaman wannan tuhuma ɗin ba wai wata sabuwar tuhuma ba ne kamar yadda maganganu ke yawo cikin tsakanin al'umma kenan, cewa suna ganin kaman wata sabuwar tuhuma ne za a yi masu malam.
to A'a, la la la, ba sabon tuhuma ba ne.
Na'am.
Waɗannan dai level, waɗannan dai eight count ɗin nan, wato tuhuma guda takwas nan tun farko su ne, ba a ƙara ba, ba a rage ba.
Na'am.
Illa An yi gyara ne a takardar. Gyaran ko ba wani gyara ba ne, shi ne cire sunan na mutum biyu da aka yi, shi ne kawai gyaran.
Na'am.
To kuma a tsari ko da alphabet ɗaya aka cire, shine na kawo misali kamar a ce mutum sunan shi Ali Hassan, sai aka sa mai Aliyu Hassan. To sai daga baya sai ce ai shi sunansa Aliyu Hassan ba, shi sunansa Ali Hassan. To sai an je an cire wannan U din.
Na'am.
To da zarar ko an cire wannan U din, ya nuna an yi gyara kenan a jikin takardar tuhuma din.
Ya canza. Gaskiya ne. Na'am.
To in aka an ɗauki jawabin wanda ake tuhuma aka yi wannan, sai an zo an sake ɗaukan jawabin shi.
Gaskiya ne. Na'am. To barista, kamar yadda kuka yi bayani cewa suna ƙoƙarin ma'ana kes ɗin ya zamto an raba biyu ta yadda zai zamto na su malam ɗin ana yi su biyu kenan, tunda kamar yadda suka yi bayani cewa waɗancan ba a samu ganin su ba. Shin suna ƙoƙarin su nuna cewa shari'an za ta zamto biyu ne, ɓangaren su malam su su biyu, wancan kuma da ba a gansu ba su ma su su biyu, ko a'a batun wancan shari'an dai su wanda ba su zo ɗin ba ko ba a gansu ba, an bar magana ne a kai, an rufe maganan kenan?
Yawwa, to su biyun da aka an riga an raba kes ɗin, so ba a sakamakon ba a ganin su.
Na'am.
Don haka idan daga baya sai aka gan su, kamar yadda su lauyan gwamnati suke cewa ba a ganin su ne, an neme su sama da ƙasa ba a gan su ba.
Na'am.
To in daga baya ba a gan su ba, shikenan tafiya, shikenan kes ɗin ya zama ya lalace kenan, haka su al'amarin su an fita al'amarin su kenan.
Na'am. Na'am.
In kuma daga baya sai suka ce to sun gan su kuma sun kama su sun kawo su, to sai zama kes ɗin su daban za a yi, za a fara shi daban.
Na'am.
Ba bai da alaka da kes ɗin su malam ba, zai hana a ci gaba da yin kes ɗin su malam ba.
Na'am.
Sannan shaidun da za su ba da shaida, shaidun su da suke da su guda 18 sun zo za su ba da shaida, za su ba da shaida ne a kan su malam kawai, su malam da malama.
Na'am. To barista, duba da yanayin da su malam ɗin suke ciki na rashin lafiya, sai zamto kuma ga yanayin yadda shari'a ɗin take ake ta wasa da ita haka, yau a ce, gobe a ce, jibi a ce, to ya kuke gani ko menene tunanin ko hangen ku dangane da wannan ɗaɗɗaga shari'ar da ake? Shin dama a doka hakan ya kamata a yi, ko a'a akwai wata hanyar da ya kamata a bi mai sauƙi don a iya kaiwa ga natija da wuri?
To a tsari idan mutum ana tuhumar mutum da aikata laifi sai zama bai da lafiya, to za a tsaya ne sai ya samu lafiya, za a tabbatar cewa kotu ta yi iyakar iyawarta ya zama ya samu lafiya, saboda idan ba lafiya wanda ake tuhuma kenan zai zama kes ɗinsa ba zai iya maye ba kenan saboda ba lafiya.
Na'am.
So kotu tana da fawa, kotu ce za ta tsaya ta ga ta bi masa haƙƙinsa ne ya zama yana da lafiya.
Na'am.
Haƙƙinsa ne, haƙƙinsa ne wanda doka ta ba ya zama yana da lafiya. To don haka kotu wajibi ne ga kotu ta yi duk yadda za ta yi ta bari ya zama ya samu lafiya, saboda in bai da lafiya ba zai iya zuwa kotu ba.
Na'am.
Ba za ba shari'a din ba za ta iya ci gaba ba.
Na'am.
Don haka wajibi ne ya zama kotu ta yi iyakar iyawarta ya zama wanda ake tuhuma ya sami an ba shi haƙƙinsa na ya zama ya samu lafiya.
Na'am. To barista, bisa ga hangen da kuke gani, musamman in mu ɗauko mu kalli yadda ita shari'ar take gudana, shin akwai tunanin cewa nan gaba za su ba malam ita wannan dama domin ya je ya nemi maganin, ko tunanin su dai kawai a ci gaba da gudanar da shari'a a wannan yanayi da halin kuma da su malam suke ciki?
A ranar da aka shiga kotun, lauyan su malam ya faɗa ma kotu cewa lalle su malam suna ana son kotu ta ba da umarnin cewa likitoci su mahukuntan wato prison su bar likitocin su ma su duba su.
Na'am. Na'am.
Domin abin da ya faru shine lokacin da su malam suka bi prison, suka bar hannun jami'an ciki wato DSS suka koma prison, sai zama su mahukuntan prison ana son likitocin su malam su je su duba su, sai su ma'aikatan prison, hukumomin prison suka ce a ai wannan doka su ba babu umarnin kotu a kansu. Aka ce to ai gashi kotu ta ba da umarnin cewa likitoci su a bar likitoci su je su likitocin su malam su duba, sai suka ce ai wannan oda An umarci DSS ne, su kuma yanzu ba DSS ba ne.
Na'am.
Don haka alhamdulillah wannan ranar sai aka buƙaci kotu ta bada oda domin ya zama a likitoci sun je sun duba shi malam, sun ga likitoci su, to kuma kotu ta bada wannan oda yanzu ana kan dai shirye-shirye a ga Allah an kai ga
Na'am. Na'am. To barista, idan muka waiwayi baya haka za mu ga kaman cewa irin wannan al'amari ɗin ya faru a baya, na cewa dama yana daga cikin hadafin kawo su malam ma wannan gidan abin nan prison kenan, cewa mutum yana da daman da za a iya ziyartansa da kuma likitoci su iya ganin malam ɗin.
aiwatar da wannan.
Amma kuma a baya sai muga an sami matsaltsali ko matsaloli masu daman gaske ta yadda za a je ziyartar su malam ɗin sai zamto kuma an hana su. To kuna ganin cewa a wannan karo ɗin akwai tunanin cewa za a iya barin likitocin su gan shi kenan?
To muna sa ran haka.
Mm.
Tunda yanzu ya zama dole ne su bari, saboda yanzu akwai umarni na kotu.
Mm.
So tunda akwai umarni na kotu, ya zama su ma'aikatan hukumar prison wajibi ne su bi umarnin kotu.
Mm. Mm.
Don haka wajibi ne su bar likitocin su malam su gana da su.
Na'am.
Kuma muna sa ran, muna zaton insha Allah za su bi wannan umarni.
Mm. Na'am. To barista, idan muka duba za mu ga cewa shi batun bin umarnin kotu a irin wannan ƙasa tamu ta Najeriya, wanda lallai ba girmama batun abin da ya shafi kotun ba ne, tunda da suna girmamawa kusan za mu ga cewa a baya ya kamata a ce malam ma ba wai yanzu yana prison ne ko abin da ya kama da haka ba, ya kamata a ce tuntuni an sake shi ne. To amma dai ba a sake shi ba duk da umarnin da ita kotu taka baya din, tunda ba suna girmama umarni din ba ne na kotu din. Wato a wannan karan kuna ganin cewa akwai wani yanayi ko wani canji kenan da a samu ta ɓangaren su da kuke tunanin za su iya bin doka din?
To muna sa rai insha Allah wannan karan, tunda abin da suke cewa babu umarnin kotu, kotu bata umarce su cewa, ina maganar su hukumomin gidan yari kenan.
Mm. Na'am.
Sun ce su babu umarnin kotu cewa ta bari su bari su malam su likitocin su malam su, to yanzu an samu.
Na'am.
Don haka muna fatan muna sa rai su bi umarnin kotu, tunda kotu ta ce su bar likitocin su malam su gana da su, su duba su.
Mm.
To muna fatan kuma an samu wannan oda kuma an kai musu, so sun karɓa, to muna fatan su za su bi umarnin ita wannan oda ɗin da kotu ta bayar.
To insha Allah, Allah ya sa haka. Na'am. To muna godiya sosai barista. To barista, to akwai tambaya dai kusan ta ƙarshe haka, wanda in ba a manta ba a kwanakin baya akwai almajiran su malam da aka kai su suma kotu ɗin, aka yi ko in ce a kotun su ma ake ta musu yawo dai da hankali irin wannan kamar yadda ake yi na wannan, tunda su har an ce ma alƙaliyan ba ta da lafiya. Sai zamto shari'a ɗin babu wani yanayi da an je karo na ɗaya, karo na biyu. To wannan ma masu kallo za su so su ji labarin cewa ina aka kwana ita wancan shari'a ɗin haka.
To kana magana yan uwa Kaduna wanda aka kama tun waƙi'an Zaria kenan, wanda yanzu shekaran su 4 da watanni.
Eh. Eh, na'am. Eh. Na'am.
To lalle kes ɗinsu ya zo ƙarshe, an gama, abinda ake jira shine ruling, ma'ana yanke hukunci.
Na'am. Na'am.
Kuma ranar farko da aka sa ya zama kotu bata zauna ba, rana na biyu ma kotu bata zauna ba. To yanzu Allah ya sa an sa rana wanda muna ganin wannan shine sawa na uku wanda ya kamata a wannan ranan ya zama kotu ta yanke hukunci.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shine kotu ta sa ranar 21 ga wannan watan da muke ciki, wato kimanin kamar nan da sati 2 kenan masu zuwa in Allah ya samu rayu.
Na'am. Na'am. To masha Allah. To muna godiya sosai barista da wannan gudunmawa da kuka bayar da.